أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi a 19 ko a 29 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Shana duk ɗaya ne da 18 da 19. Aiwa, ba watan Hamis ne misleading ina da ya ce 19. In wannan 19, to in wannan 18, wannan 28. Da haka na musulunci 28, wannan kuma 18 shine daidai. Kuma wannan shine karatunmu na uku a cikin wannan sura mai albarka, suratu Yunus. A satin da ya gabata mun tsaya daidai faɗin Allah ta'ala: da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi Rabbil alamin.
rabbil alamin.
Yau za mu tashi farkon aya ta 11, faɗin Allah ta'ala: walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilayhim ajaluhum fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Fatan mu Allah ya samu karanta daidai, mu fassara daidai, mana ganin na wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalakum bil khair. Da a ce Allah ta'ala yana gaggauta karɓar addu'ar sharri da mutane suke yi, istijalahum bil khair, irin yadda Allah yake gaggauta karɓar addu'ar su ta alkhairi, to da a ce Allah yana haka, la qudiya ilaihim ajaluhum, da tuni an hukunta wa mutane ajalinsu sun halaka, da yanzu kowa ya halaka. Inda a ce yadda Allah yake gaggawar karɓar addu'a ta alkhairi haka yake gaggawar karɓar addu'a ta sharri, to da yanzu mutane sun riske ajalinsu. Amma sai Allah ya ce: fa nadaru alladhina la yarjuna liqa'ana, sai mu ƙyale waɗanda ba sa sare, ba sa tsammanin gamuwa da mu, fi tughyanihim, a cikin shishigin su, ya'mahuna, suna ɗimuwa, ba su ma san me suke yi ba. Malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin fassara ashar da kuma alkhair da ke cikin wannan aya. Wasu da suka tashi sun fassara wannan asharru da al'uquba. Idan ya zama al'uquba da al-thawab, cewa ashar ma'anarsa shine al'uquba, alkhair ma'anarsa shine al-thawab. To idan mun ɗauki wannan ma'ana, ma'anar wannan ayar shine wato walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi uqubata, da a ce Allah maɗaukin sarki yana gaggauta wa yiwa mutane uquba idan sun yi laifi ko sun saba masa. Muna gane ha? Isti'jalahum bil khair, ay isti'jalahum bis thawabi wal khair, kamar yadda Allah yake gaggawar bawa mutane lada da kuma alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum. Ma'anar laqudiya ilaihim ajaluhum shine lamatu aw halaku. Ma'ana da ce in mutane suka yi laifi, to da a ce Allah yana gaggawar kama mutane da wannan laifin kamar yadda Allah yake gaggawar ba da lada da alkhairi, to da masu yin wannan laifin da yanzu sun riga sun mutu. Wannan abu yake nuna ma, wannan yana nuna ma haƙuri na Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala za ka yi laifi baya ƙoƙarin kama ka da wannan zunubi. Shi yasa inganta cikin Musnad na Imam Ahmad cewa idan bawa yayi zunubi, abin da Allah yake masa shine sai a ɗiga masa wani baki akan zuciyarsa. In ya tuba sai a wanke. Kaga ba a yi gaggawar kama shi da wannan zunubin ba. Da haka in ya tuba sai a share wannan, a wanke zuciya ta dawo yadda take. Amma in bai tuba ya ƙara, sai a ƙara ɗiga mai baki. In bai tuba ya ƙara, sai a ƙara ɗiga mai baki. Daga nan sai zuciyar ta zama baƙaƙirin. To nan ne zai bai san daidai bai san ba daidai ba, halaka ta zo masa. Shine faɗin Allah ta'ala: kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Amma Allah zai jinkirta maka tuba, sai Allah ya shafe ma. Shi sa Allah madaukin sarki idan kai zunubi sai ya yafe ma. Shi sa daga cikin bayan Allah da Allah ya ce: wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce: walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Sune waɗanda idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu ta hanyar aikata wani zunubi ko kin aikata wani abu na daidai, to Allah sai ya ƙyale su. Me yasa Allah ya ƙyale su? Dan su tuna Allah. Shi yasa ya ce zakarullah, sai su tuna Allah akan cewa bai kamata su saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar dhunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda yake gafarta zunubi da masu Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dagewa su toge su gaba da abin da suke yi alhali suna sani. Kaga wannan yana Allah yana bawa mai laifi jinkiri kafin ya masa hukuma. Amma kana yin aikin lada yanzu Allah zai baka. Yasa Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, sai ce kana lahum jannatul firdaus nuzula, an ba su aljanna. Ma'ana in lada ne Allah yana saurin bayar da shi. In hukuma ce kuma Allah yana jinkirtawa har ya zanto cewa dan adam ya samu me? Ya samu damar tuba. To wani insani na Ubangiji, idan ka tuba din, bayan damar da aka ba ka tuba, to idan ka tuba kuma wannan zunuban naka sai Allah ya conversion, sai Allah ya canja su daga zunubi sai su dawo me? Su dawo lada. Akan ka'idar faɗin Allah ta'ala: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Kaga wannan wanda suka fassara da al-uquba da al-thawab wal khair. Wanda daga cikin malamai suka ce a'a, nan ana magana ne akan addu'a. Dan adam yakan yi wa kansa mummunar addu'a. Ɗanka ya ma laifi, kamar addu'a mara kyau. Allah mun gane? Matarka ce ma laifi, kai mata addu'a mara kyau. Ƙaninka ya ma laifi, kamar addu'a mara kyau. Kai kanka kai wa kanka addu'a mara kyau. In abu kaza ba gaskiya ba ne, Allah ya mun kaza. Kaga duk wannan addu'a ce mara kyau. To wasu malaman sai suka fassara ta da addu'a cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, da Allah yana gaggauta karɓar addu'ar mutane ta sharri, isti'jalahum bil khairi, irin yadda Allah yake gaggauta karɓar addu'ar su ta alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum, da tuni sun halaka, da tuni sun rasu. Domin wani ya sha magana, in ba haka ba in mutu a nan, amma sai Allah ya ƙyale. In ba haka ba kada in daga daga nan guri, amma Allah sai ya ƙyale ka. To inda mutane suke kansu mummunar addu'a, a ce Allah ya karɓa, law istajaba lahum kullama da'uhu bihi fi dhalika la ahlakahum, da a ce Allah zai ringa amsa musu addu'ar su irin yadda yake karɓar ta alkhairi, da Allah ya halaka da su. Shi yasa ya inganta a cikin hadisin Muslim, hadisin Jabir dan Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u ala anfusikum, kada ku ringa kanku mummuna addu'a. La tad'u ala auladikum, kada ku ringa yi wa ƴaƴanku mummunar addu'a. La tad'u ala amwalikum, kada ku ringa yi dukiyoyinku mummunar addu'a. La tuwafiqu min Allah sa'atan fiha ijaba, kar ku je lokacin da kuka yi wa kanku mummunar addu'a ko ƴaƴanku ko dukiyarku ko wani naku da kuka mai mummunar addu'a, to kar ku je, akwai wata sa'a da Allah da addu'ar da aka yi yana karɓa, to kar ku je ku dace da wannan sa'a din kuma Allah ya karɓa, ku shiga bala'i. Idan ku dace da wannan sa'a, fa yastajibu lakum, sai Allah ya amsa. Wannan yasa ake cewa in za ka yi addu'a, to abin da za ka yi shine ka ringa yin addu'a ta alkhairi. Ka ringa yin addu'a ta alkhairi. Wata rana wani bawan Allah yana bayani a rediyo, sai yake faɗa wata kissa cewa limamin harami Abdurrahman Sudais yana yaro, in yau mahaifiyarsa laifi irin za ta kwaɓe shi, in ta kwaɓe shi don ya gane ba daidai ba, sai ta ce masa, "In Allah da sai ka zama limamin harami." Shi a lokacin ba sai ɗauka limamin harami mutum mummunan magana ce, tunda baya ba a gaya masa, sai ana so a ɗan kwaɓe shi. To kaga wannan addu'ar ta dace da wata sa'a da Allah ke karɓa addu'a, sai Allah ya karɓa, sai da ya zama shine shugaban limamai na harami. Me yake nufi shine kar ka ringa wa ɗanka mummunan addu'a. In kaga ɗanka akan shari'a, matuƙar kayi iya ƙoƙarinka, in kaga ɗanka akan shari'a, to wannan dace ne daga Allah. In ka gan shi akan ba shari'a ba, wannan Allah na so ya jarrabe ka ne, domin Allah ya jarrabi annabawa da 'ya'yansu. Yanzu kallon gidan annabi Nuhu, ka kalli annabi Nuhu fa, duk matakin da zai bi bai ɗansa mummunar addu'a. Lokacin da yake wato da'awar ta yi zafi, har Allah ya umarce shi ya kera jirgi saboda za a halakar da su da ruwa, shi kuma ya shiga jirgin ya tsira. A duk lokacin da suke wannan yake kera wannan jirgin, mutanensa izgili suke masa har da ɗansa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Suna mai izgilanci. Amma har aka zo annabi Nuhu da ɗan waɗanda suka yi imani da shi, wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi sai ɗan kaɗan. To waɗannan ɗan kaɗan ɗin suna cikin jirgi wanda suka yi imani, amma annabi Nuhu jira yake ɗansa ya shigo. Ɗan yana tare da kafirai, amma ya ce, "Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin." Ɗana, zo ka hau wannan jirgin, kada ka zama daga cikin kafirai, za su halaka. Yace, "Sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma." Zan buya a bayan wancan dutsen, shine zai tare daga ruwa. Yace, "La asima al-yawma min amri llahi illa man rahim." Ba wanda zai tsira daga al'amarin Ubangiji sai wanda Allah ya warhama. Yana kallo igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu. Shine Allah ya ce, "Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin." Ya zama daga cikin wanda aka dilmiyar da su. Amma duk da yana ganin ɗansa zai dilmiya, da ya ga ya kira ɗan, ya kira ɗan bai ba, sai kuma gurin Allah. Ya ce, "Rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul hakimin." Allah, ɗana, shekara ta 950 na wa'azi, ya Ubangiji. Allah, kai ne ka fi kowa iya hukunci. Ya ce, "Ya Nuhu, innahu laysa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Wala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Inni a'iduka an takuna min aljahilin." Sai da Allah ya ce masa kada ya tambaye shi abin da bai da ilimi akai, domin Allah ya hukunta ɗansa halaka ne. To in dai ɗan annabi zai halaka, to kai kuma waye kai da zaka ɗanka halaka in Allah ya rufe shi da halaka? Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Duk wanda Allah ya so ya fitine shi, ya batar da shi, ba abin da zaka iya masa. Amma dai kai abin da ake so shine kai wajibinka, kai tarbiyya, ka kula, ka tsawatar, ka tausasa, ka zafafa, kai duk abin da ya kamata. In wannan ya dace da muradin Allah, sai ga ɗan ya shirya, tawfiki ne. In bai dace da muradin Allah ba, sai ga ɗan ya fanɗare, kai kuma kana kan hanya. Da Allah muna gane ha? To wannan yasa ba a so ka ringa ɗanka mummuna addu'a. Ko me yayi, roƙa masa Allah ya shirye shi. Kai wannan roƙa masa Allah ya shirye shi din ibada kake, lada kake samu. Sannan in ta wannan addu'a ta dace da lokacin da Allah ke karɓar, wata lokaci da Allah ke karɓa addu'a, Allah zai karɓa addu'a kai shiryen ma da shi. Shi yasa za ga waɗansu yaran da fanɗararru ne, amma sai a ce wani ya shirya. Amma wani da bai dace da wannan ba kuma har abada a fanɗare zai tafi. Da Allah mun gane? Shi yasa dan ka hutar da kanka. An samu ɗan gidan annabi bai shirya ba. An samu mahaifin annabi bai shirya ba. An samu matar annabi bata shirya ba. Amma al'amarin Ubangiji, wanda Allah ya ce duk wani mai barna shine shugaban su, shine Fir'auna. Innahu kana 'aliyan min al-musrifin. Inna fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum Yudabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kana minal mufsidin. Duk da barnar Fir'auna, amma matarsa zama mu'mina. Annan Musa a gidansa ya taso ya zama mumini annabi. Me wannan yake nuna ma? Yana nuna ma shiriyar ba ta hannunka. In dai shiriya ce ta tawfiki, mutum ya bi kan shiriya, ko annabawa ba sa mallakar wannan. Shi sa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Kaga wannan shiriya tana wajen Allah. Ila wani zai ce ma: "Wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Yace to ai gashi an ce annabi yana shirya zuwa tafarki madaidaici, sai mu ce ma wannan hidayatul bayani ce. Amma hidaya ta tawfiki, Allah ka hau kan hanya daidai, ba wanda zai iya yin wannan sai Allah. Ba da haka ba da annabi ya shirye da Abu Talib. Mun gane? Dan ya so ya shirye, ya ce da ya zo zai rasu, ce mai faɗi kalmar la ilaha illallah, kalma ce da zan ma hujja da ita a gaban Allah, amma bai iya faɗa ba. Ya Allah, mun gane? To nan addu'a ake nufi. Shi yasa ya inganta wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah yana cikin wani halin tafiya da jama'a, kawai sai wani yana da taguwa, sai ya la'ance ta, ya tsine wannan taguwar. Da ya tsine wannan taguwar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: "Fitar da wannan taguwar daga cikin tawagata." Me yasa manzon Allah ya ce fitar da wannan taguwar daga cikin tawagarsa? Saboda in Allah ya karɓa ta zama la'ananniya, za ta iya affecting sauran ko a samu wani matsala. Manzo Allah ya ce cire ta, ba na tafiya da tsinanniyar dabba. Dabba ma ba a duka tsine mata ba, amma wani sai ya dinga tsine wa 'ya'yansa. To an hana ka dan takamar kasan iyaye da yawa ba su yarda Allah ya jarrabe su ba. Dan su yana dan kankarewa sai su fara tsine mai albarka. A'a, abin da ake so, tashi cikin dare ya addu'a, zaunar da shirin da ya masa nasiha a hankali a hankali, da Allah Allah ya ce muke kai dawo kan hanya. In ka bai dawo kan hanya ba, Allah so yake jarrabe ka, to waye kai dole a jarrabe ka. Shi sa ba a san wato tsinuwa, ba a san mummuna addu'a. Shine walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair. Da a ce yadda Allah yake gaggauta karɓar addu'an mutane ta alkhairi, haka yake gaggauta karɓar addu'ar wato mutane ta sharri, to laqudiya ilaihim ajaluhum, da tuna Allah madaukakin sarki ya hukuntar da ajalinsu, da yanzu sun mutu sun halaka. Da ci haka Allah yake. Wasu malaman sai suka fassara al'adab, muna gane, suka fassara ta da al'azab. Wasu masu suka fassara alkhair da an-ni'ma, cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra, da a ce Allah yana gaggauta wa mutane yi musu azaba, isti'jalahum bil khairi, yadda yake gaggauta yi musu rahama, la qudiya ilaihim ajaluhum, da tun ajalinsu an hukunta ajalinsu, da tun sun halaka. To wannan din me yake nuna ma? Yana nuna cewa abin da Allah yake gaggawa karɓa shine abin da yake alkhairi, ko dai rahama, ko dai addu'a, ko dai ni'ima. Wannan Allah yana gaggawa da su. Muna gane? To da Allah yana yin irin wannan, har malamai suna kafa hujja da cewa ai An-Nadr ibn Harith ya taɓa faɗar wata magana cewa idan wannan Qur'anin gaskiya ne, Allah ya musu ruwan duwatsu. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw iktina bi adhabin alim. To wannan addu'ar da suka yi wa kansu, ko maganar da suka jawo kansu, da yanzu yana yin wannan magana sai Allah ya karɓa, kaga da yanzu an yi musu ruwan duwatsu ko kuma an yi musu azabar da, kaga da sun halaka.
Amma da aka fi hankali a hankali, waɗansu daga cikin jama'ar sun musulunta. A wannan jinkirin da Allah ya musu ya kawo alkhairi. Amma da wata addu'a yi mai kyau, to lalle da ya samu abin da wato ya dace. Shi yasa Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i yake cewa abin da ake nufi da wannan aya huwa qaulul insani liwaladihi aw malihi idza ghadiba alayhi. Shine abin da dan adam yake faɗa game da ƴaƴansa ko dukiyarsa idan ya fushi. Kaga mutum yana faɗan mummunan magana ce Allah la tubarik fihi wal an, ya Ubangiji kada ka mai albarka, Allah ka tsine masa. Ka so na kai a ɗansa, ya ce da ɗansa ko matarsa ko ƴaƴansa, Allah ya tsine ma albarka. To wannan ita ce irin magana. Malam Mujahid ya ce falau yu'ajjil lahum al-istijabatu fi dhalika, da a ce za a gaggauta karɓar addu'ar su a cikin wannan, kama yustajabu lahum fil khairi, kamar yadda ake amsa musu in sun yi addu'ar alkhairi, la ahlakahum, da Allah ya halaka su. Da haka in zaka faɗi magana ka faɗi mai kyau. Muna gane ha? In zaka faɗi magana ka faɗi mai kyau. Saboda irin wannan mummunan lafazin yakan jawo ɗa ya zama mummunan kangararre. Daga yaro ya zama kangararre kawai, duk abin da kake tunanin ba za ka iya shi zai iya yi. Yanzu ba ka tunanin irin abubuwan nan da suke faruwa, ka ga wani abu na ban mamaki na ta'addanci kaga yana faruwa a cikin al'umma. Lala ko irin wannan muna ɗan yaro ya fara kan garewa, a ringa mai mummuna addu'a ga iyayensa, sun ga mai addu'a ko al'umma mummuna, in ya dace da wannan sa'a karɓa, sai ci gaba da kan garewa. Yanzu ai zai baka mamaki a ce ga wani mutum musulmi da tsakar rana, 12 rana, ya shiga gida ya kashe mace, ya kashe yayanta guda shida. Wannan abin ƙwaƙwalwa ba za ta iya ɗauka ba. Wallahi wannan abin da shi na kwanta, da shi na tashi, ba a minti kaɗan sai wannan abin ya taso mu. Wato yana daga cikin abin da zai sa ka tausayi da kuka shine mijin wannan matar. An zo ana tattaunawa da shi. Daga cikin abin da zan iya riƙewa shine aka ce, me za ka iya cewa game da wannan iftila'i? Ya ce ai Allah yana jarraban mutum ne da abin da ya ga dama. Daga nan kawai sai fara kuka. In kana so ka gane zafin wannan abu, ka tuno cewa ga matarka, ga 'ya'yanka guda shida, ka fita nema musu abinci ko ka daga an kashe su duka. Kuma wanda suka yi kisan nan ba fa John ba ne, ba Christopher ba ne, ba Okechukwu ba ne, ba Peter ba ne, ba John ba ne. Wanda yake kisan nan sunan musulmi gare shi, Umar Isyaku, wane ne? Wa'annan su ne suka zo suka yi wannan kisa. Yanzu ya mutum zai yi da zunubin wannan kisa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana cikin farfajiyar addinin musulunci matuƙar bai zubar da jinin haram. Manzon Allah ce kada ku juya a bayana ku ɗauki halin kafirai, sashen ku ya ringa kashe sashi. Kuma yana daga cikin alamar tashin alkiyama, kamar yadda hadisai cikin Bukhari da Muslim suka tabbatar, shine wato an yakthura al-haraj. Al-haraj zai yawa. Sahabbai suka ce wa mal haraj ya Rasulullah? Yace al-qatl al-qatl, kisa kisa. Wannan shine abin da zai yi wa ƙarshen zamani. Ranar alkiyama fa duk wanda ya kashe wani, wannan din zai daƙumo kai ka gaban Allah ya ce ya rab sal hada fi makatalani, ya Ubangiji tambayan mun wannan me na masa ya kashe. Ya Ubangiji tambayi wannan. A daidai lokacin fa jinin da ka kashe shi da shi yana zuba, shi kuma yana cewa ya Ubangiji tambayi wani me ya masa ya kashe ni. Amma ka samu musulmi ya kisan kai, Har ma a cikin tattaunawa aka gano cewa wasu mata da aka ƙona a Tudun Yola, shi wannan yaron da shi a cikin kashe su. Wato makashi ne kawai. Allah fa ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammida fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima. Allah ce duk wanda ya kashe rai mumini da gangan, to sakamakonsa shine wutar jahannam. Khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, ya tsine mai albarka, ya la'ance shi. Sannan wa adda lahu azaban azima, Allah ya tattala mai azaba mai girma. Duk girman Allah ya ce, amma wannan azaba tana da girma. Dan adam, me suka ma, me kake nema? Amma wannan yana faruwa ne saboda wato sakacin hukuma. Wallahi a wannan shekarar gwamnan Kano ba shi da abin da zai yi sama da ya tabbatar waɗannan mutanen an kashe su, kamar da su da wanda ya sa su, in sa su aka yi, ya tabbatar duka an kashe su ko sun kai su 1000. Kamata ya duka a kashe su, kuma in za a kashe su ba wani sirri, a samu wani fili a kashe su don mutane su gani, saboda alqatlu anfalil qatl, kisa shi yake sa a daina yin kisa. Shi sa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In kuna so ku rayu ku kisasi, wanda ya kashe a kashe shi. Waɗansu mutane sai kashe wani mutum, sai na Umar su bakwai, sai na Umar ya zo ya ce duka a kashe su. Aka ce masa Allah ta yi fa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, rai da rai. Umar dan Khattab ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatl hadha laqataltuhum jami'a. Da a ce mutanen Sana'a za su haɗu akan kashe wannan mutumin guda ɗaya, to dukan sai na kashe saboda wannan. Me hikima? Idan mutane biyar, 10 suka gane, idan mutum ya gane cewa in ya kashe wani za a kashe shi, amma in suna da yawa ba za a kashe su ba, to duk ran da wani yake so ya kashe wani sai ya aika goron gayya ya haɗo mutane zo su kashe mutum, shikenan ba za a kashe su. Wallahi duk wanda suka yi wannan kisan, to Allah madaukin sarki ba zai ba su ba. Amma gwamnan Kano wajibi ne wa'annan mutanen abu case ɗinsu har sai an tabbatar an kashe su a gaban mutane, dan wannan punishment ya zama deterrent, ya zama yadda zai tare wasu daga aikata irin wannan mummunan laifin. Amma rai ya fi ƙarfin haka. Dan Allah ka ɗauka kawai ka kwatanta da kanka, yau matarka ce, ‘ya'yan na akwai mai shekara 17, akwai mai 16, akwai mai 13, akwai mai 7, akwai mai 3, akwai mai 1 da wata 5. Yanzu wannan mutumin gaba ɗaya zai fara rayuwarsa ne from the scratch. ‘Ya'ya shida, ka ji yadda rai yake a cikinsu. Wata rana lokacin da nake zaune a brigade, gidan da ke kallon gidana akwai kare, wani gurgun kare. Sai na ga masu gidan ba sa bashi abinci. Sai na sa kullum a gidana a ringa ba karen nan abinci kamar ɗan adam, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da daddare. Karen nan sai ya dawo gidana. Idan zan fita unguwa a mota, sai na tsallaka gadar inda nake sannan yake dawowa gida. In mata ta tafi unguwa, sai ta je inda za ta hau abin hawa sannan zai dawo gida. Karen nan wani abu da ya duk wanda ya zo gidana sai ya yi kansa, amma ran da mahaifiyata ta zo gidana shi ya raka cikin gida. Kare ne ya shiga raina fiye da yake zato. Sai matata ta yi tafi gida wanka. Rashin wannan abincin, mu kuma ba mu tunanin cewa mu ne fa muke bashi abinci ba. Sai muka tafi muka bar shi a gidansu. A garin yawon neman abinci karen nan aka sace shi, aka kashe shi. Wallahi na fota ɗaya ina jimamin karen. Kai har yanzu in zancen mutuwa ya zo sai na tuna karen nan. Gashi ba na ba, ni kawai abinci nake bashi saba da ni. Kare fa wannan, a ce ɗan adam mutum shida da uwarsu a kashe masu.
Ina tabbatar da cewa da gwamna za a yi wannan, wallahi sai an kashe su. Da wani kwamishina ko wani babban ɗan siyasa za a yi wannan, wallahi sai an bi case ɗin har inda zai je. Amma saboda mijinta talaka ne, tireda yake yi, yana nemo ma iyayensa abinci, wannan karan sai ka ji abin nan ya tafi a banza. Domin ina kisan Hanifa yake? An hukunta wanda ya kashe Hanifa? Bayan shi mutane nawa aka samu ba a hukunta su ba? Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mutane suke ɗaukar doka a hannunsu. Kuma in mutane suka ɗau doka a hannunsu ana irin wannan jinjalin, wallahi ba su laifi ba. Kawai mutum ya kashe mutane ya tafiyarsa. To wannan nauyi ne akan gwamnan Kano. Wajibi ne gwamnan Kano, ba alfarma ba ce. Domin a addini responsibility ka ne, dole sai an yi wannan. A constitution wannan responsibility ka ne, dole sai an yi wannan. Domin section 33 na 1999 constitution ya ba kowa right to life. Kowa, har su waɗanda suke kisan, suna da right to life. Amma in ka je section 45 ya yi providing exception da haka dole ne a kashe su. Shi sa za ga penal code section wannan 222 ya yi providing laifin da kuma hukuncin a kansa. Hakan ka ɗauko criminal code daga section 316 har 319 ya yi magana akan waɗannan mutane, dole ne a yi, dole ne a kashe su. Rashin kashe su kuma zalunci ne, kuma gwamnati bata bayar da bata sauke nauyin da yake a kanta ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, waɗannan mutanen Allah ka yi musu irin abin da suke wannan bayan Allah. Allah ka yi musu sakamakon da ya dace da su akan irin wannan aiki da suka yi. Duk wanda yake da ƙarfi da damar da iko bai ɗauki matakin da ya dace ba, muna roƙon Allah ta'ala ya raba shi da wannan mataki. Allah shi da mu. Allah ya ce fa nadaru alladhina la yarjuna liqa'ana, sai muka ƙyale waɗanda ba sa kwaɗayi ko ba sa tsammanin gamuwa da mu, fi tughyanihim, a cikin shishiginsu ko ƙetare iyakarsu, ya abakuna, suna masu ɗimuwa. Allah ta'ala shi da mu. Sai Allah ta'ala ce:
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin halin da kukansa idan sharri ya same shi. Allah ya ce wa idza massal insana dur, idan wani abun cutuwa ya shafi ɗan adam, ɗan adam ya tsinci kansa a cikin cutuwa, wani abu rashin lafiya ko wani abu na cuta ya same shi, sai Allah ce da'ana li jambi, sai ya kira mu a lokacin yana sansanin jikinsa a kwance kenan, au qa'idan, ko kuma yana zaune, au qa'iman, ko yana tsaye. Za ga yana ta dagewa da addu'a, yana ta dagewa da addu'a. Amma falamma kashafna anhu durra, amma yayin da muka yaye masa wannan cutuwar tasa, marra, sai ga ya ci gaba, ka allam yad'una, ma ya ci gaba da yin laifinsa da in wato kin komawa ga Allah. Ka allam yad'una ila durrin massa, kai ka ce kamar bai taɓa kiran mu zuwa ga wani cutuwa da ya same shi muka yaye masa. Mana ɗan adam bai da wafa'i, bai da karamci. Allah ce kadalika, kamar yadda muka ma wannan bayani, zuggina lil musrifina, aka ƙawata wa masu barna, ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan yana nuna mana halin ɗan adam. Malamai suka ce ɗan adam baya rabuwa da hali guda uku. Mafiya yawan lokacin ɗan adam ko dai ka same shi a kwance, ko ka same shi a zaune, ko ka same shi a tsaye. To da haka wasu daga cikin malamai da suka tashi fassara wannan ayar Sai suka ce idan ɗan adam yana cikin halin cutuwa ko damuwa, duk inda ya zaga yana addu'a, yana kwancen addu'a yake. Muna gane ha? Yana zaune addu'a yake. Yana tsaye ma addu'a yake. Duk dan Allah ya yaye masa wannan halin. Amma falamma kashafna anhu durra, muna yaye masa kuma marra, kawai sai ya ci gaba da barnarsa da laifinsa da rayuwarsa yadda ya ga dama. Ka an lam yad'una ila durrin masa, kamar bai taɓa kiran mu zuwa ga wata cutuwa da ta same shi muka yaye masa. Tunda ɗan adam yana da tunani, tunda mu muka yi ma wannan, ai sai ka zo kuma ka kyautata. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa ya tashi cikin dare yana sallah, kafarsa na kumbura har tana tsage? Aisha ce, ya ma'aikin Allah, kai da Allah ya ce in kai laifi ya yafe, in nan gaba ma za ka sake yi ya yafe. Tana nufin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Da wani ya ce nabiyyun karimun ma asaqatu rabbahu, annabi ne mai girma da bai taɓa saba ubangijinsa ba, amma Allah ya bashi garanti in yayi da an yafe, nan gaba ma in yana so yayi da an yafe. Dan Allah banda dan gatan Allah waye wannan. Amma tare da haka ya tashi cikin dare yana sallah, kafarsa na kumbura. Tace, to ya zaka rinda haka? Yace, ya Aisha, to afala akuna abdan shakura? Ya Aisha, ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Ma'ana kamar yadda Allah ya kyautata ma, sai ka zama mai da'a da biyayya ga Allah. Shi yasa kullum in kana so gane girman Allah, kalli wanda yake cikin bala'in da kai baka ciki. Wani bai da ido, kana da ido. Wani bai da kafa, kana da kafa. Wani bai da hannu, kana da hannu. Wani shekararsa guda yana kwance, ana zuwa ana duba shi, amma kai yawo kake inda ga dama, ka je kasuwa, ka je majalisar bakin titi, ka je filin ball kallo, ka je ina ne, ka je ina ne. Dududu lokutan da yake tsaka ibada minti ne. Amma da sai ga Allah ya yi mai, amma ya ci gaba yana yin abin sai da ga dama. Muna gane ha? Wasu suka ce abin da ake nufi a nan dan adam shine kafirai da suke da wannan hali. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan suka hau abin hawa sai gansa tsakiyar ruwa, sai su koma ga Allah su kira shi. Amma falamma najahum ila albarri, idan Allah madaukin sarki ya tseratar da su zuwa kan tudu, wata aya ta kare da cewa sai ga suna shirka, wasu kuma sai ga suna takaita bautatawa Allah. Wannan aya ta yi daidai da wa idza massahu sharru fazu du'a'in arid. Idan sharri ya same zaga mutum ya dage da yin addu'a. Muna gane ha? Malam ya ce wa dhalika li'annahu idza asabat shiddatun, idan tsanani ya same shi, jazi'a min hasi ga yana kuka kan wannan, wa akthara addu'a, yawaita addu'a inda zalika. Fada Allah fi kashfiha wa raf'iha anhu fi hali ittija'ihi wa qu'udihi wa qiyamihi wa fi jami'i ahwali. Sai gansa yana kwance, yana zaune, yana tafe, da dukkan halin da ya tsinci kansa addu'a kawai yake. Fa idza farraja Allahu shiddatahu wa kashafa kurbata, in Allah ya mai bakin ciki da damuwa, a'rada wa na'a bijani, sai kuma ya rabu da Allah. Wa dhahaba ka'annahu ma kana bihi min dhalika, sai ya tafi kamar ma hakan bai taba samun sa. Yasa wasu malamai suka ce hana nufin halin sa gaba ɗaya addu'a ne. Wasu kuma suka ce a yana kwance, yana zaune, yana tsaye, yana ta roƙon Allah ya yi mai halin da yake ciki. Amma Allah na yayewa kuma sai tafi je ya rinka yin abin da ya gada. Allah ya ce kamar haka ne muka ƙawata wa, kamar yadda muka ma wannan bayani, haka muka ƙawata wa mushrikai abin da suka kasance suna aikatawa. To malamai suka ce wannan kafirai ake nufi, domin can bayan Allah ya wannan bayani ya ce illal ladina sabaru wa amilus salihat, wanda ba su haka su ne wanda suka yi haƙuri kuma suka yi aiki na gari. A kuma hadisin Muslim, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Cewa abin burgewa al'amarin mu'min, shi al'amarin mu'mini da alkhairi, ma'ana abu mai kyau da mara kyau in same shi duka alkhairi, ba wanda yake da wannan sai mu'min. In asabahu sarra shakara fa kana khairan la, idan abun farin ciki, abun daɗi, abun murna ya samu mu'mini, gode wa Allah yake, sai abun zai mai alkhairi. Wa in asabahu darra, in abun cutuwa kuma ya same shi, sabara, sai ya haƙuri. A ga mu'mini bai da wancan halin. Wannan halin kafirai ne Allah yake hakaito mana dan kan mu fada ciki, mu kuma mu abin da sauransu. To kuma su ake ko tsakaninka da ɗan adam ya zama akwai wafa'i. Wani lokacin daban da shi, shi ne ba ni aiki, Shi ya kai ni inda na samu aiki, shi ya kai ni kasuwa, yanzu na samu wadata. Shi kuma yanzu wani yana cikin jarrabawa, to kamata in nuna mai ni ɗa ne, ba in guje shi ba. An gane? Kullum ɗan adam ya ringa tuna shi sa manzo Allah sallallahu alaihi matarsa Khadija yakan sa a dafa naman akuya ya raba kawayenta. Ya ce inna husnal ahdi min al-iman. Kyakkyawan riko da alƙawari imani ne. Ta kyautata masa, ta ba da dukiyarsa, ta kwantar mai da hankali. Yanzu ba ta ni shine sai watsi da ya ce ya samu wasu matan. Shi yasa da Aisha ce da ya ce da Aisha ce ai Allah ya canja ma da wacce fita, ya ce a'a, Allah bai canja min da wacce Khadija ba. Shi yasa in matarka ta zama ta gari, ta kyautata ma lokacin da baka da shi, in ka samu da wadata mai dai sarauniya. Waɗanda za su biyo baya sun dinka ready made ne. Ga gidan zama, ga mota, ga sana'a, ga riguna, kai fes kai tar da kai. Amma ita kana wani mukaɗe, kana wani jeme, kana wani mauje, duk da haka nace bari in yadda da kaddara mai yiwa za mu haye. Muna gane ha? Amma lokacin da matar ta kyautata masa, a ya samu wata yar boko sai zo dinga wulaƙanta wannan. In ka tsiyace yar bokon guduwa za ta, amma wannan made in daɗin tana nan ba inda za ta. Lala mun gane? Kar mu zama irin kamar 'yan siyasa. Kaga 'yan siyasa aka sa. Yanzu lokacin da ake so mu zaɓi wannan gwamnatin, da abin da aka zo mana, an zo mana da yaudarar Muslim Muslim. Amma yanzu ka duba me ake yi mana. Namun ma ba fa abin da muke so suke mana ba, amma cire su ake. Yanzu an cire babban minista na defense. Da aka tashi kawo ba sai a je a ɗauko a Jigawa ko Katsina ko Kano ko abin nan ba. A sai aka je aka ɗauko wanda Krista ne sai aka bashi, kaga an rage mana ƙarfi. Shugaban jam'iyya ana cire shi, da aka tashi sai aka kawo Krista, kaga an rage mana ƙarfi. INEC ana cire musulmi sai aka kawo Krista, kaga nan ma an cire mana ƙarfi. Ma'ana mu ana rage mu, su ana ƙara su. Kuma ka kula ka ga duk wanda za ga an yi wa zargin sata a yanzu ko zargin ta'addanci, ban ce bai yi ba, amma 'yan arewa ne kaɗai suke yi? 'Yan arewa ne kaɗai suka saci kuɗin Najeriya? Me yasa sai manyan arewa ake shunawa? Ta'addanci 'yan arewa ne kaɗai a cikin ta'addanci? Me yasa shi 'yan arewa ake so a shafa wa kashin kaji? Wannan butulci ne. Banda abubuwan da aka shiryo fa, wa'yansu ma'aikatun ko ɓangaren ma'aikatun da suke a arewa yanzu ana ɗauke su ana tattare su a wani gari. Kwanakin daga wani labari ma, in ya tabbata in gaskiya ne, a arewa ake samun gold, amma gurin da za a kula da gold ɗin kuma yana kudu. Kuma mun zura ido muna gani, manyan shugabannin ƙasarmu sun yi shiru ba su ce komai ba, manyan gwamnoninmu sun yi shiru ba su ce komai ba, 'yan majalisunmu na da na tarayya da 'yan majalisunmu na da na Senate da na yanzu, reps ɗinmu da Senate ɗinmu na yanzu da gwamnoninmu, kowa ya ja baki ya yi shiru, saboda kowa ya zama gafiya tsire da na bakin ki. Abin da suka ɗauka shine wannan abin da suke yi shine abin da za su ya ba su mafita. Abin da suka kasa ganewa, ai da ba a harin su, mu ake hari, yanzu an fara harin su. Duk wanda ya ce ba zai yi ba, to ka jira ka ji abin da za a ce yayi. Duk wanda ya ce ba zai yi ba, ka jira ka ji abin da zai ce yayi. Ai gwanda mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu yi abin da ya dace. In ma karewa za mu daga nan mu kare, mun san muna lahira, mun koma gurin Allah, sannan ake mana abin da ake mana. Amma muna musulmi, Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, amma mu bari ana mana wannan. Allah ya ce walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin, amma a ringe mana wannan. Manyan mu suna ji, manyan 'yan siyasa, manyan masu kuɗi, manyan 'yan boko, manyan malamai, kowa ya yi shiru yana so, kowa ya yi shiru yana da abin da yake so. Kuma haka za mu rayu, mu kawo gwamnati a mai da Musa ne ware, a dinga cire namu ana sa na arna, kuma mun yi shiru, kowa yana jin tsoron kar a kashe shi ko kar a daina bashi, tare da ba kashe mutane ba. Wannan yaran ba suna cikin magana suke ba, suna cikin gida aka je a kashe su ba, ba kwanan ya kare ba. To kai ma in kwanan ka ya kare, ko ka fito ka yi faɗa akan gaskiya ko ba kai akan gaskiya ba, wallahi ran da kwanan ka ya kare sai ka mutu. Lil maut fina sihamun ghairu khati'atin Man fatahu al-yawma sahmun lam yafuthu gada. Mutuwa a tsakaninmu mashi ne da baya kuskure. In yau ya wuce ka bai taba ka bugu ba, in ya zo kai zai sara. Na kar ka ɗauka wani abu, dole ne mu magana akan izza ta addini. In kana duba jaridu, in labarin gaskiya ne, in ba fake news ba ne, za ga kullum motsin da ake taya za a kullo mana a cire mataimakin shugaban kasa a sa wanda ba musulmi ba, bayan shi kansa shugaban kasan mu ma kawo shi. Yanzu aka cire wanda ba musulmi ba, aka cire musulmi wannan, aka kawo wanda ba musulmi ba. Kujera nawa take tamu ce aka karɓe aka ba su? Wace zuci, wace hujja kake da ita za ka yi mana bayanin da za mu gane? Wallahi ba za mu gane ba, za mu gane ba. Kuma har yanzu hatta abinci da ya tsada, ko talaka za su gane ko ba su gane ba, mu ake so a karya. Domin me? Saboda mu abin da muka sani shine noma da kiwo. Kiwo an haɗa faɗa tsakanin Fulani da makiyaya da manoma. Yanzu ba a samun zaman lafiya, kiwo ba zai samu damar tafiya yadda ya kamata. Abinci an saukar da shi, amma kayan noma ba a saukar ba. Ka sa 300,000 kai noma, ka je da kayan 150 ko 200, za a gobe ka sa kuɗinka. To da ƙarshe za a rasa wanda za su yi noman, kowa zai noma iya nasa. To duk gaba ɗaya za mu koma manoma ne? In gaskiya ne saukar da abinci abu ne mai kyau, amma me ya kamata a yi shine a saukar da duk wani abu da yake taimakawa a yi noma, a kawo shi da sauƙi, ta yadda in kai noma ka kashe miliyan 200,000, za ka je ka samu 400,000, 500,000. Gobe sai ka ƙara aron gona ko ka sayi wata gonar. Amma ka taɓa haka an karya arewa. Kuma dole za mu faɗi gaskiya. Irin wannan bayanin 'yan siyasa suna nan suna jin haushi, wai su so suke kana masallacinka, su suna can gurin samun kuɗin su faɗa abin da suka ga dama, kuma in ka zo masallacinka ma ka faɗa abin da suke so. Wallahi ba wanda ya isa. Ni ba yaron kowa ba ne, ba wani ɗan siyasa da nake jin tsoron ya fito yau ya ce min ai ya bani naira kaza. Ba na jin tsoro. Kuma ni ba yaron kowa ba ne, ba wani ɗan siyasa. In ka ga ne bayani akan wani, to yayi abin da ya dace ne bayani akan sa, amma in zama yaron ka ai ba zai yi ba. Yan siyasa da yau su takardar sakandare gare su. Ni da nake da digiri, kuma digirin ma lauya. Allah ta'ala ya samu dace, sai Allah ta'ala ya ce.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا. كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu. Allah ya ce wallahi hakika mun halakar da karnoni da yawa min qablikum, kafin zuwan ku, lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci, lokacin da suka yi shirka, suka saba ma Allah. Allah ya ce sai muka halakar da su. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, sannan manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, amma duk da haka wa ma kanu liyu'minu, ba su kasance sun yi imani. Allah ce kadhalika najzil qaumal mujrimina, kamar yadda muka halakar da waɗancan na baya, haka muke saka wa mutanen da suka kasance mujrimai ne ba saba ma Allah. Allah ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ard, sannan muka sanya ku mamaya a bayan ƙasa, min ba'dihim, a bayan su. Bayan mun halakar da su sai muka kawo ku. Me yasa muka kawo ku? Linanzura kaifa ta'malu, dan mu duba muga ku kuma ya za ku aikata. Kaga na Allah abin da yake nufi shine an halakar da al'ummomi karnoni da yawa kafin. Me yasa ƙaryata su? Shine zalunci, shirka da kuma ƙaryata manzanni. Shi yasa Allah ya halakar da su. Sannan waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, sannan manzanni sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Ashe ko Allah ya ba da littafi, sai ya aiko manzo wanda zai bayanin wannan littafin don hujjoji su fito fili. Muna ganewa? Da haka ashe ana yin addini ne da Qur'an da littafin da aka ba al'umma da ko bayanin annabinta. Amma za ga waɗansu babu ruwansu da wannan. Yanzu an yi wani taro a Katsina, mutane sun je sun faɗi maganganu da suka ga dama.
Wani na magana, in ka zo da magana da saba Ibrahim Inyass, babu ruwan mu da kai. In ka zo da kaza, babu ruwan mu da kai. Dole sai ka zo da abin da Ibrahim Inyass ya zo da shi. To tambaya a nan, Ibrahim Inyass na a 1975 aka haife shi. Wanda suka yi addini a baya ba su san shi ba balle su yarda da shi, su ya matsayin musuluncin sai yake? Sannan wace hujja ce cikin Qur'ani, cikin hadisi tace sai ka yarda da shi? Ina take? Babu. Kawai zuwa ne a shar'anta wa mutane abin da Allah bai shar'anta musu. Abu na biyu ma wasu suka ce wai gashi wai ya bayyana. Dan Allah ka ci ƙarya. Wai kawai mutum ya mutane su tara ku a gaba suna yi muku ƙarya kuma kuna yadda. Tambayar da zaka yi, wani ma daga cikin nije yana bayanin cewa in banda Allah da manzan Allah da sahabbai, kowa ne kai, Shehu Tijjani yana gaban ka. Dan Allah na gaskiya ba yana gaban Imam Malik, yana gaban Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah. Yana gaban ma Ibn Taymiyyah ne, yana gaban Ibn al-Qayyim, yana gaban Ibn Kathir, yana yaban kaza, yana gaban kaza, baya gaban su. Wannan shar'anta abin da Allah ma bai faɗar abin da Allah bai faɗa ba, faɗar abin da Annabi bai faɗa ba ne, balle sahabbai da sauran malamai duk ba su faɗi wannan. To sai kuma a zo a yi magana ai an taru an yi yawa. To Allah baya yaban yawa Qur'ani. Allah ta yi wa laqad dara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ce mun halicci da yawa daga cikin mutane da aljanu, mafiya yawa mun halicce su ne don mu cika wutar jahannama. Irin wannan mutanen za gansu ga zuciya ba sa fahimtar daidai daga zuciyar, dan ba za su iya fahimtar Qur'ani da hadisi da wannan zuciyar ba. Ga idanu ba sa iya ganin daidai da idanu, ga kunne ba sa iya jin gaskiya. Duk ayar da zaka ja, duk hadisin da zaka ja ba zai musu amfani ba. Amma kana cewa ga wata karama ta Shehu, zaka ce Muna gane ha? Wallahi bari na ga muku, duk addinin da ya saba Qur'ani da hadisi karku. Qur'ani, hadisi, sahabbai, Qur'ani, hadisi, sahabbai, wannan shine abin da Allah ya ce ku yi. Amma shehuwa ne da shehuwa ne, ba ma Musa karama, mun yadda mai karama ne, amma dai duk takamar irin wannan shehuna, in an ce ma Abdul Kadiri, daga ƙarshe inda za a kai ka shine a ce jikan manzon Allah. In an ce ma Tijjani, jikan manzon Allah ne. In an ce ma wani, jikan manzon Allah ne. To da jikan da shi kuma kakan, ku gaya mana tsakanin annabi da jikan wa ya fi kima, ya fi daraja? Wa Allah ya fi so? Me yasa suke so sai su jikan annabi ne? Dan me? Dan sun san a haka ne za su samu kima, za su samu daraja. To akan maka Allah ka haƙuri, duk wannan jikokin gaba ɗaya mun ajiye su, mu mun bi kakan, me laifin mu? Da kakan muka yadda, to me laifin mu? Amma wallahi in ka faɗi wannan sai sun zage ka. Shi yasa za ga wani tsoho kwanan nan ya fito yau manzon Allah zagi, mugun zagi, mu gaishe ma a media, zagi fa sosai. Wallahi ko ɗanka kai wannan zagi baka mutunta shi ba. Amma yau manzon Allah wannan zagi, ba ɗan ɗariƙar da ya fito yayi magana. Amma wani yana cewa ya sa wa shehin nasu wando, ya sa ne ko ya cire? Ya ce ya sa mai wando, sai ga shi sun fito midiya suna kare shi. An taɓa manzan Allah kun yi shiru, an taɓa shehi kun fito kariya. Shi sa zaga abin da wancan ɗan shaiɗanun yake yi, wasu daga cikin sayan sun fito suna ƙoƙarin su nuna cewa wai ba laifi yake yi ba. Da yake zagin Bukhari, ba fa Bukhari yake so ya zaga ba, hadisin annabi yake so ya zaga. Amma tun da ya san an ce Bukhari, Muslim ingantattun littafi ne, sai ya ringa zagin Bukhari dan ya kushe hadisi. Kuma dama tsari ne na waɗanda suka sa shi. Shi yana ritaya dole, sannan su kuma suna bushara dole. Da haka shi a ritaya dole maganganun annabi da ayyukansa da takarirat nasa su yake zagi. Su kuma ƴan bushara dole zuwa suke suna cewa akwai saɓani a cikin Alƙur'ani. Muku Allah ya gaya mana, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani babu saɓani a ciki, sai dai in kai jahili ne baka sani ba. Da haka su suna kushe Qur'ani, Shi yana kushe hadisi, kaga daga nan an rushe addini. To sai Allah ya mana gamdakatar. Da ya tashi sai da ya duba ga kai suwaye suke da wayayyen addini, suwaye suke da wato turakun da in ka keta su ba su ba kai, sai gano mu ne Ahlus sunna. Sai gano waɗancan ne, wancan ne ba su da ka'ida, za ka iya shiga ta kudu, ta arewa, ta gabas, ta yamma, ta sama, ta ƙasa. Sai ya shiga cikin su, ya ɗebi waɗansu ya kai wa Kiristoci direct, waɗansu kuma ya ringa musu ritaya yana mai da suna shi. Da yanzu sun ankara, sun ankara, sun fara fitowa suna ragargaje shi. Mu dama mun san ba zai ɗebi namu ba, taimaka musu ma muke, mu da muke wa'azi muna yi ne saboda Allah maɗauki sarki ya ce mu yi, amma su muke taimakawa da wannan wa'azin namu don mu tare musu mutanensu. Amma sai ba gane ba, amma yanzu sun gane, da haka sun fito suna yin bayani. Shi yana bishara dole, yana ritaya dole, can kuma ana bishara dole. In ya fitar da ɗan ɗariƙa mai da shi nasa, sai kuma can gurin a zo a yi wani abu daban. To da haka mu muna nan akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar sahabbai. Duk wanda ya saba da wannan, ka kama hanya, kama hanya. Allah ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ard, sannan muka sanya kuma maya a bayan ƙasa, min ba'dihim, a bayan su, linanzura kaifa ta'malun, dan mu ga abin da za ku aikata. Ya inganta hadisin Muslim, hadisin Abu Nadra daga Abu Sa'id, yake cewa inna dunya hulwatun khadra, ita duniyar ne abu ne mai daɗi mai kyan gani, sai sa aka siffanta shi da daɗi, aka siffanta shi da kore. Ita duniya, kyalekyalen duniya, ga daɗi ga kyan gani. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah zai mayar da ku mamaya duk wannan duniyar ku same ta. Amma me yasa Allah zai wannan? Fanadirun kaifa ta'malun, dan Allah ya duba idan an ba ku duniyar me zaka yi. Shi yasa zaka wani bai da wadata yau, gobe an bashi, dan a ga ya zai, ba dan ya gwangwaje ko ya wani bai da mulki yau an bashi, dan a ga ya zai. Manzo Allah sai ya ce fattaqud dunya wa taqun nisa, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Mata akwai matsala. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il, farkon fitinar banu Isra'il, kanat minan nisa, ta kasance da gurin mata ne. Dole mata sai ka ringa yin takatsantsan da su, musamman mutane masu da'awa. Yau wannan sai ta kira tana son ka, gobe wannan tana son ka, jibi wannan tana son ka. To ka san iya abin da za ka faɗa a cikin waya. Wasu na nan za su yi rikodin ka, sai ka fito ka fara inna alhamdulillah. Suna nan da yawa suna bi su ce ina so, ina so, an yadda kina so. Kar ka ba da lokacinka, kar ka yadda kai wata magana da koyaya ta kauce ka'ida. In ba haka wata rana za a fito da ita. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.